Al'amarin Maryam kashi na 3 da 1, wato 31. Ya ce ba wannan ne abin tambaya ba, ku zo kawai. Abba ya shaida musu abin da ke faruwa. Na fita ƙara bolon kukanta zin mijinta na rufe ba da ma sai ce ku zo mu tafi kawai. Nan suka fita suka shige mota suka tafi. A kashi na 30 dai inda muka kwana kenan. To alhamdulillah, bayan ɗan doguwar hutu ko in ce gajeriyar hutu da na ɗauka a labarin Al'amarin Maryam, yau dai Allah ya nufa na dawo. Masha Allah. Labarin ya samu rubutowa daga Hajiya Rahama Muhammad, wato Maman Kairat, yayin da ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Haka zalika kuma kamar yadda na faɗa muku a baya, tukwici ne ga matata Khadija, haka zalika sadaukarwa kuma da ga duk wata ƴa mace mai suna Khadija a rayuwar duniyan nan. Na kyautar da shi gare ta, tukwici kuma ga matata Khadija tare da fatan alkhairi. Sun firgita da ganin Badaru da jin abin da ya aikata. Nan da suka yi ta ba da haƙuri, inda ɗan sandan da ke kula da wurin inda ya zo ya zauna ya ce magana tana kotu, dole dai sai an kai hakan ɗin. Badamasi ya nuna musu ID card ɗinsa, ya nuna musu na gurin aiki, amma da ke gaba da gabanta wadda ya sa aka kama shi ya fi shi matsayin, suka yi burus suka ƙi ba shi dama, bare kuma su ba shi shi. Dole ƙanwar naƙi, tunda dai sun yi a ba su Badaru ko da belinsa ne, abin ya gagara, duk da shi ma babba ne, amma hakan ya gagara. Dole ƙanwar naƙi. Abba ya nemi Baffa a waya inda ya faɗa masa abin da ke faruwa. Bayan ya faɗa masa ne kuwa, cikin mamaki ya kira mama ya shaida mata. Ranta ya ɓaci inda jin Badaru bai bar bibiyar Mimi ba. Babba ne ya kira Daɗi ya faɗa masa, take shi kuma ya kira Bature, wayarsa a kashe yana bacci. Mimi ne kuwa tana kicin tana haɗa breakfast. Daɗi ne ya ƙara kira inda Babba ya ce mu shirya mu je gidan kawai, ai su je can gidan Baturen kawai, kana su wuce inda aka tsare Badaru, domin wannan maganar ba ta waya ba ce. Ba da jimawa ba suka iso. Inda suka iso, su ɗin ma sun iso, da ke shi ke jan motar ɗin. Su mama da Babba ne suka fara shigowa. Momi da ke gefe ɗaya suka sai zuga shi da zuga su suke akan a bar Badaru ya gyaru a gurin ko zai kiyaye da shiga lamarin Mimi. A nan gabaki ɗaya dai Babba na ba da haƙuri saboda darajar ubansa Alhaji Inuwa. Mama kuwa ta kasa magana kwata-kwata don abin ya ɗaure mata kai. Yayin da Mimi ta yi murna da ganin su, abin da ya kawo su da sanyin safiyan nan, amma ta san abin da zai kawo su ba zai wuce wani abu ba ne ya kawo iyayensu nan. Ta rungume su inda ta gaishe da maza, mama da mominta, ta kai su har ɗaki, har bedroom, inda Babba kuwa ta bar su a falo. Ta cika musu gaba da kayan breakfast inda ta yi musu da ita da Bature. Babba ya ce gidan ku Maryam, a nan za mu zauna mu ci abinci. Cewa ta yi ta ce don Allah kusa ko albarka kafin ya Bature ya fito yana wanka. Daɗi da ke ɗan boko ne ya ce za mu ci Maryam. Nan ta ba su guri suka ta je ta kai su momi nasu a bedroom, duk suka ci, babu wanda ya zauna ya yi wani waye, da ke ‘ya'yansu ne, ba su yi wani kunya ba suka karya. Nan ta koma toilet ta yi knocking tare da cewar su Daɗi fa suna jiran ka baki ɗayan su, kai suke jira ka fito. Take ya fito da gaggawa ya same su baki ɗayan su a falo. Bayan gama cin abinci ya tsuguna ya gaida su ya ce Daɗi, mun gode da wannan wonderful ziyaran. Daɗi ya yi masa dakuwa tare da cewar ba ziyara ne ya kawo mu ba, zuwa muka yi ka je ka buɗe ɗan mutanen da ka sa aka kulle shi, iyayen shi na can na jiran mu. Bature na jin haka ya ɗaure fuska ya nemi guri ya zauna ya ce Daɗi, ba zai yiwu in buɗe shi ba, ku ƙyale shi, dole za a koya masa hankali, ya firgita min matata matuƙa. A ƙarshe dai da ƙyar aka lallaɓi Bature, iyayen nasu suka lallaɓa shi, aka ɗauki mota ya bi bayan su Daɗi suka nufi inda aka tsare Badaru. Sun je sun same su jugun jugum, sun shafe awanni suna zaman jiran su, inda Nafi kuwa tun da ta je akan tsohuwar matarsa aka tsare shi ta daina kuka, ta nemi gu ta zauna cike da jin haushin Badaru. Ganin yadda ake ta zuwa ne ana zubewa ana gaida Bature yasa suka fahimci lallai ko Badaru matan babban mutum ya taɓo. Mimi kuwa har ƙasa ta duka ta gaishe da umman su Badaru, suka amsa da girmamawa. Na fi sai watsawa Mimi harara take cikin kishi. Nan aka fito da Badaru aka dukar da shi a gaban su Bature. Babban ɗan sandan da ke kula da wajen ya zo ya zauna. Mimi na ganin Badaru take jikinta ya fara kirma, ta ƙanƙame mijinta, har ga Allah mugun tsoron shi take ji ba kaɗan kaɗan ba. Nan kuwa ɗan sanda ya ce ki nitsu. Bayan an nitsu ne ya maimaita, Bature ya maimaita abin da ya faru, inda aka zayyano hukuncin abin da za a yi na kotu. Iyayen Badaru suka nemi.
Da a yi haƙuri a sasanta a kashe maganar a nan, ba sai an je kotu ba. Yayin da ita kuwa Maryam tana na rungume a jikin mijinta, ta kwantar da kanta kan ƙirjinsa, ko kunyan elders ɗinsu da suke gun ba su ji ba. Badaru da bai ce komai ba tun fitowa da aka yi da shi ya matso gaban Mimi, ganin hakan ne yasa ta ƙara shigewa jikin mijinta. Jikinta na rawa, ɗan sandan da ke gurin ya ce, "Hajiya Maryam, ki kwantar da hankalinki, babu abin da ya isa ya miki, muna nan ana." Nafi kuwa cikin rashin kunya da tsananin kishin Mimi ta ce, "Da Allah me ne kake wani bare-bare akan wannan tsohuwar? Da na san ita ka bi aka kama ka da ko zuwa nan ba zan yi ba, banza kawai." Mimi ta ciro kanta ta kalli Nafi karo na farko, nan ne ta fahimci matar Badaru kenan, saboda wannan banziyar ya wulaƙanta ta ya sake ta. To baki gani ba ne Allah ya saka mini da ya gani ɗin tsohuwa ce ya bani tsoho irina. Wani ɗan sandan da ke gurin cikin ɓacin rai ya yi ma yaran tsawa da cewar, "Ku ɗauki wannan yarinyar da ita da mijin nata ku maida su ciki ku rufe min su don ubanta, nan ba guri rashin kunya ba ne. Shi ma mijin nata a maida shi ciki a rufe su a tare." Aina fina jin haka jikinta ya kama rawa da karkarwa, suka fara ba da haƙuri ganin hakan ɗin ba da masu da ya gafa abin da za a yi ko lallai babu mai ƙwatan su sai Allah. Ganin tana shirin maida musu da hannun agogo baya ne yasa ya fara ba da haƙuri yana wani mugun hararen Nafi. Badaru kansa na duƙe a gaban Mimi kamar mai neman gafara ya ce, "Ki yi haƙuri ki yafe min abin da na yi miki. Haƙiƙa na zalunce ki zalunci mafi girma da muni. Zaluncin da na yi miki ne ya hana ni zaman lafiya." Nan ya fara karanto musu irin rayuwar kuncin da Mimi ta yi a gidansa da azabar da ya gana mata, bai rage komai ba. Ko kunya bai ji ba. Mutanen da ke gurin sun yi mugun jugun-jugun, jikinsu ya yi sanyi, ciki ko har da iyayensa da matarsa, don ma 'yan sandan sun ba su guri ne a da sunan su yi sulhu. Matan ko su tuni sai kuka suke, babu ma kamar mama wadda ta ji wahalan da 'yarta ta sha. Bature kuwa idanunsa da hancinsa sun kaɗa sun yi jajir. Lallai miminsa ta ci wahala, wannan dalili yasa take gudunsa a shimfiɗa, ashe ga dalili a nan. Badaru ya kalle su ya sake da cewa, "Akwai wani abin da na aikata wadda yake damuna ya fi wannan muni, babu wadda ya sani, amma a halin yanzu dole zan sanar da ku. In ban faɗa ba na tabbata ba zan samu sukuni ba, kamar yadda Maryam ba za ta yafe min ba, kuma abin ba zai daina damuna ba. Wannan abun ba wani abu ba ne illa lalatawa Maryam mahaifa da na ta hanyar amfani da wani maganin Turawa don kawai na ji daɗi a shimfiɗa." Nan ya kawo labarin maganin da mai kuɗi yake bashi, yake faɗa musu da irin illar da maganin yake haifar wa mace a mahaifanta. Babu wadda ya san ƙarisowar mama wannan guri, sai dai saukan mari da suke ji tana kife shi da shi tare da cewar, "Ka cuce ni," haɗe da fashewa da kuka, "Ka cuce ni, ka cuci Mimi, ka lalata min rayuwar 'yata. Ka fita daga rayuwar 'yata haka, ka riga ka mata illa." Da ƙyar Bature da Baffa suka ja ta gefe, ya rungume ta shi ma yana hawaye ce, "Fadima, ba za ki haka ba, ba shi za ki daka ba, ni ya kamata ki daka. Hakika na tafka babban kuskure, laifina ne da na ɗauki yarinya na ba ma wannan ɗan iska ba tare da na yi bincike ba, shashashan banza, lalataccen yaro." Abbansa cikin tsananin zuciya ya rufe shi da duka ta ko'ina, ya kasa cewa komai. "Ka cuce ni, ka matuƙar kunyatar da ni, abin da ka aikata kenan shine don ka rena mana wayo da renin hankali ka ce ka sake ta da ciki. Wani irin ciki bayan ka lalata mata mahaifa?" Ummansa cikin kuka ta ce, "Alhaji, ka yi haƙuri, ba mu ya cuta ba, kuma ba ita ya cuta ba, kansa ya cuta. Ga sakamakon aure nan ya fara gani tun a duniya, Allah ya fara mishi da ya haɗa shi da fitinanniyar mace, sannan ga haihuwar shi ma bai samu ba, bai san ranar samu ba." Momi kuwa ta kasa motsi, a cikin ranta tunani take, yanzu idan Mimi bata haihu ba ya za ta yi? Ita dai ba ta da burin da ya wuce a ce ta ga ɗan Suleiman. Lallai Badaru babban azzalumi ne. Mimi kuwa gani take kamar a mafarki, wai ba za ta haihu ba, duk irin son 'ya'yan da take da shi da Allah ya ɗora mata. Wani bala'in ya fi ƙarfin kuka, idanunta fes-fes tana kallon su. At the end dai, bayan dai dogon lokacin da aka ɗauka da ɗauki ba daɗi dai babu da aka yi babu daɗi wadda ya ɗauke su awanni tun safe har azahar, an sake Badaru bisa alfarman ubansa bayan dogayen sharuɗa da jan kunne da aka shata da ƙaton layi tsakaninsa da Mimi. Nan suka fito aka sa shi a mota, ubansa har ƙasa ya sunkuya yana yi wa Daɗi godiya. Ba da masu da ya shiga mota ya fito ya nufi motarsu. Mimi Ya nufi motar su Mimi. Bature na ganin sai ya fito, ba da ma sai ya bashi hannu suka gaisa, masa murna auren Mimi tare da ƙara ba da haƙurin abin da Badaru ya dubi Mimi wacce ke cikin mota ta gilas ya ce, "Suleiman, kai haƙuri, ka riƙe Maryam da kyau. Hakika ka yi dacen mace ta gari. Maryam mace ta gari ne, ta sha wuya a hannun ɗan uwana sosai, ni shaida ne akan haka. A gabana wasu abubuwan suka faru, kuma ganin har yanzu Badaru na bibiyar Maryam, hakan na nuna ita ɗin ba macen banza ba ce, shi ɗin ne, don da macen banza ce da ba za ma ka ji hakan ɗin ba, kuma shi ɗin ma da nagari ne da ba zai bibiye ta ba. Don haka shege ne." Bature ya masa godiya ya koma mota, shi kuma ya tafi ya je ya shiga nasu motar ya ja suka tafi. Farko kenan daga cikin littafin Al'amarin Maryam cikin kashi na 31. To alhamdulillah, barkanmu da dawowa cikin labarinmu mai taken Rayuwar Maryam, Al'amarin Maryam. A ci gaba da labarin namu, cikin tsakiyar daren wannan ranar suna kwance dinga mafarkai da Mimi tana cikin mawuyacin hali. Ya farka a firgice, ga mamakin sai hango Mimi a tsakiya a jingine da kujerar gado tana ta kuka mara sauti. Ya kalle ta, ta yi zurfi cikin tunani irin wadda yake illata lafiyar jiki da kuma zuciya. Ya matsa ya kira sunanta, Maryam. Ta juyo a hankali ta ƙura masa ido, hawaye yana zuba. "Kukan me kike cikin daren nan? Kuka zai miki magani ne, Maryam?" Ta faɗo jikinsa tana ci gaba da kukanta ta ce, "Ba zai min magani ba ya Bature, amma ni ma na rasa dalilin da yasa nake kuka. Hakikanin gaskiya an cuce ni, duk wanda ya rasa haihuwa abin a tausaya masa ne. Tunda na tashi nake matuƙar son ‘'ya'ya a rayuwata, ashe ta nan Allah zai jarabce ni, zai jarabce ni. Fargaba ta ɗaya, kar ka gaji da ni bana haihuwa, wata rana ka kore ni ko kuma ka auro mai haihuwa ku yi ta mini gori." Rufe mata baki yana girgiza kai tare da cewar, "Insha Allahu Maryam, ba zai taɓa yiwuwa na yi haka ba. Allah zai kawo mana mafita." Kwantar da ita yayi akan cikinsa tana kukanta a hankali yana lallashinta. A haka bacci yayi awon gaba da ita. Tunani yake, idanunsa babu bacci ko kaɗan. Shi a ra'ayinsa haihuwa fa bai dame shi ba, da rashinta da samunta duk ɗaya, in Allah ya bashi yana so, in kuma bai bashi ba ba abin da zai dame shi. Amma ganin halin da miminsa take ciki akan haihuwa, hakan yasa shi ma ya ji yana buƙatar a ce ta haihu, ko don gudun tsangwamar dangin dadinsa da kuma farin cikinta. A nan kuma tunanin neman mafita ya faɗo masa a zuciya, ya yi zurfi a tunani, a ƙarshe dai ya samo mafita wadda yana ganin ita ce kaɗai mafita a gare su. Gari na wayewa lokacin da Fati ta yi wa gidan tsinke, ko ƙarfe 9 na safiya ba ta yi ba, ta riske su a falo suna breakfast, idon ta cike da hawaye wadda ya kaɗa ya jajir, wadda hakan ke nuni alamun ta daɗe tana kuka. Domin ko ta ji abin da Badaru ya yi wa Mimi. Jiki a sanye ta zo, Mimi ta riƙe ta ta zaunar da ita kan kujera. Ya Bature yana kallon su daga kan dining ɗin da yake. Tana riƙe da kafaɗar Mimi ta jijjiga ta tare da cewar, "Mimi, wai wace irin zuciya ce da ke? Wani irin haƙuri kike da shi haka? Wani irin zuciya Allah ya miki da mutum zai cuce ki ya raba ki da mahaifarki, sannan wai ki ce kin yafe masa, har da sa hannu a takardar yarjejeniya kin yafe masa a sake shi? Kin san rashin mahaifa yana nufin ke da ɗan kanki har abada." Nan ta ci gaba da kuka ba kaɗan ba. Ya Bature ya taso suka riƙe ta suka sa ta a tsakiyansu akan kujera. Kai zaka ce ita ce aka ɓata wa mahaifar ba Mimi ba. Haka suka sa ya Fati a tsakiya, inda ya Bature ya riƙo hannunta ɗaya, Mimi na riƙe da hannunta ɗaya, ya fara magana. "Ki haƙuri Fati, ki daina kukan nan da kike yi," domin ko yana ɗaga wa Mimi hankali, tana cikin damuwa. A jiya na ga matuƙar tashin hankali a fuskar Mimi, wadda hakan ya nuna mini tsananin ƙaunar da take yi wa haihuwa. Haka zalika a jiya na yanke shawarar zan kai Mimi ƙasar waje, zan kashe ko nawa ne domin a yi mata dashen haihuwa. Na miki alƙawari duk sanda Mimi take da buƙatar hakan, ni kuma a faɗa mini, zan cika alƙawarin da na ɗauka. Ina so wannan magana ya zamo sirri tsakaninmu, kuma ba na so ko mama ne ta ji. Nan suka kalle shi tare har ya kai ƙarshen maganar. Fati ta yi masa godiya da jin daɗi na murmushin haka. Alamar ta yi na'am da lamarin nan na bayaninsa, inda kawai suka wuce cikin jin daɗi. Sun daɗe ta nan suna hira kafin ta wuce. Har dare suna hiransu kamar yadda suka saba. Ya ce mata ya gaji da zaman Kano, duk ta fita a ransa. A da dai ya ɗauko hutu ne su yi wata ɗaya a Kano.
Kafin su koma Abuja, amma hakan ba zai yiwu ba yanzu. Kawai ji yake ya tsane ta kamar ya yi tsuntsu ya gudu. Ya kalle ta ce, "Ke fa Mimi?" Ta yi masa murmushi ta ce, "Ni ma na gaji da zamanta ai, tun da mijina ya gaji. Ba ni da wani ra'ayi bayan naka mijina." Ya ji daɗin maganarta ba kaɗan ba saboda sadaukarwanta a gare shi. Ya kama karan hancinta ya ja yana kwaikwayon maganarta, ya sake cewa, "Dole ne na jira zuwa jibi mu tafi saboda akwai wani abu mai muhimmanci da za mu yi." To Allah ya kai mu. Ya matso da ita jikinsa tare da cewar, "Kina so ki san menene dalili?" Ƙara shigewa jikinsa ita ɗin ma ta yi, "Ai inda ya dace in ji, to na tabbata mijina zai sanar da ni." Shafa kanta yayi, lallai kam da bai auri Mimi ba a rayuwa da yayi asarar mace mai hankali da nutsuwa da sanin ya kamata. Yarinyar san ba ta da damuwa balle kwakwa ko kuma bincike irin na wasu matan. Rayuwa kenan. To Allah dai ya sa mu dace. Washe gari da misalin ƙarfe 7 Ishak ya iso gidan ɗin. Ta yi mamakin ganinsa, da ta tuno da cewar Farida na gari sai ta daina mamaki. Ya tadda Bature a cikin shirinsa na manyan kaya irin na Ishak, wanda ta dinga saurin haɗa musu breakfast. Ya ce, "Kwantar da hankalinki matata, sai mun dawo za mu karya, jiran mu ake." Ƙarfe 10:30 suka dawo suna ta raha, ta haɗa musu abinci ta zuba musu. Bature ya kalle ta ya ce, "Albishirinki." Ta kura masa ido tana son cankar abin da yake son faɗa mata. Ta ce, "Kuɗin auren Farida kuka kai?" Ya yi dariya ce, "Very good, my dear wife, an kai kuɗin, an sa rana wata ɗaya kacal." Kallon Ishak ta yi wadda bakin sai kirfuwa, ta ce, "Aushi ne abin da kace za ka faɗa min jiya ya Bature? Allah ya sanya alkhairi ya kai mu lokacin." Suka amsa da amin. Bature ya ce, "Shi ne abin da ya tsaida ni a Kano, tunda an gama ko da a zahar ne za mu wuce ma tare da Ishak." Abbansa bai zo kawo kuɗin ba, yayan abbansa ne da kuma yayansa, sai kuma Ishak da ni muka kai kuɗin da shi. Ok, amma ya Bature, tafiya da azahar babu wanda muka yi wa sallama, mu bari sai gobe ma. Ai bata ƙarisa bai saurin katse ta cikin fushi haɗe da cewar, "Haka na tsara kuma haka za a yi. Lokacin da za mu zo garin nan akwai wanda muka sanarwa za mu zo ne? So don haka babu wanda zai san tafiyan mu." Fahimta da ta yi ransa ya ɓaci ne kuma ya ji haushi a maganan da ta yi, yasa ta ce, "To ai haƙuri mai gida, ranka shi daɗe. Bara in je in kira amarya Farida mu yi magana. Daga nan kuma sai in shirya mana kayanmu." To shi kenan. Ishak dai abincinsa yake ci yana matuƙar jin su. Addu'a yake a ransa shi ma Allah ya sa matarsa Farida ta kasance mai sanyin hali da haƙuri kamar Maryam, domin shi baya buƙatar tashin hankali. Farida ta ɗauki kiran Mimi tare da cewa, "Hello bestina." Mimi ta ja tsaki haɗe da cewa, "No be bestie, ba wani bestie. Sai jin abin farin ciki kawai nai, ba za ki faɗa mini ba?" Cikin sanyi ta ce, "Bestie, ba haka ba ne, me zan faɗa miki? Ni ba sabon abu ba ne a gare ni a kawo kuɗin aure na abu ya zo ya rushe a zo a fasa." Mimi ta ce, "Farida, wannan karo ba za a fasa ba bi iznillah. Ki sa a ranki kuma ki yi addu'a, ni ma zan taya ki." "Shikenan bestina, na gode da kika ƙarfafa mini gwiwa." Wallahi ko murna ban yi ba, Ishak ma har ya ji haushin hakan ɗin. Mimi a haka ta ci gaba da ƙarfafa mata gwiwa. Duk waɗancan da suka zo, Allah ne bai ƙaddara wani abu zai faru ba, kuma babu aure tsakanin ku, shi yasa aka rabu. Ta ce, "Wai ma tsaya mana bestie, yaushe kuka zo Kano ne tukunna? Ko kuma yau kuka zo tare da Ishak?" Mimi ta ce, "Haba haba, tun ran Asabar muke Kano." Ta ce, "Lallai kuwa aure ya yi daɗi kenan, tun ran Asabar bestie kika zo Kano. Amma baki nemi inda nake ba, baki faɗa mini ba, bare ni na zo inda kike. Ba damuwa, gashi har yau Laraba, na gode." Mimi ta ce, "Bari in faɗa miki. Ba haka ba ne, wallahi daga gidanmu da gidansu ba inda ya bari muka je. Sannan kuma akwai matsalar da ya faru ne." Nan ta faɗa mata duk yadda aka yi da Badaru, bata ɓoye mata ba. Ta ƙara da cewa shi yasa ya ce yanzu garin Kano ta ɓata mishi rai, za mu tafi yau da Ishak. Farida ta ɗoro wani ƙatotuwan ashar wadda ni ba zan iya ɗoro shi ba inda take kai. Wallahi ke ɗin nan ban san wace irin wawuya ba ce. Da kin bari an maganta shi, ko kuma ki bani shi in kai shi wurin sojoji ya yi sati ɗaya a barek na sojoji. Sati ɗaya kaɗai ya isa. Mimi ta ce, "Babu komai Farida, duk abin da zan masa ai ya riga ya cuce ni, tunda ya riga ya shiga tsakanina da ganin ƙwaina a duniya, kuma iyayensa mutanen kirki ne, albarkacinsa ne kawai Kuma kin ga ko a lahira wani na cin arzikin wani. Farida ta ce, to haka ne, Allah dai ya ba mu kyakkyawar zuciya da haƙuri irin naki. Kuma da yardan Allah za ki haihu, babu wadda zai ce ba za ki haihu ba, don likitoci sun faɗa wannan ba shine zai zamo gaskiya ba. Za mu ga 'ya'yanmu na kanmu. Farida ta ce, shikenan bestie, za ku wuce ba? To shikenan, na ga alamar baki missing ɗina ba kamar yadda na yi missing ɗinki. Ba za ki zo na ganki kafin mu wuce ba? Ta ce, Allah sarki bestie, ni ma na yi missing ɗinki, just ina jin kunyar haɗuwa da Ishak ne kawai, shi yasa ba na so mu haɗu. Sun daɗe suna hira kafin su yi sallama, inda Mimi ta haɗa musu kayansu bayan ta gama waya ta shirya komai. A halin yau dai ta samu tsarki, don haka ta je ta yi wankan tsarki da na komai, ta sa hand dryer ta busar da gashin kanta da kuma gabanta. Nan ta yi waya Fati waya ta faɗa mata ta samu tsarki kamar yadda ta buƙata, in ta samu ta faɗa mata. Ta faɗa mata cewa zuwa azahar za su tafi Abuja. Fati ta ce mata za ta yi wa mata aike domin ba za ta samu zuwa ba, ta samu kankana idan sun koma Abuja ta yi amfani da shi, ta ini tana shan shi. Ragowar kayan da yake cikin saƙon kuma za na faɗa miki yadda za ki yi amfani da su. Bai fi awa ɗaya tsakani ba mai gadi ya shigo da ledodi da kwano, ya samu Bature a falo da Ishak suna hira, ce, wai in ji Fati ce ta aiko a ba wa Hajiya. Bature ya karɓa ya kai mata ɗaki, suka ci gaba da hiransu, inda ta buɗe kwanon nan ta ga rake ne da sauran kayan haɗi aka dafa shi da kanamfari da mazar ƙwaila da wasu kayan haɗin da ba za ta iya ganewa ba. Sai ƙamshi suke tashi, gashi nan da zafinsa, da alama yanzu aka gama dafa shi. Zama ta yi ta shanye ruwan nan tas kamar shayi, sannan ta dinga tauna totuwar raken nan tana tsotsewa. Bayan ta gama shayin ne tas kamar yadda Fati ta ce mata, ta buɗe ledar ɗin. Wani rake ne kuma da baƙar wani raken ne a baƙar leda, an gyara shi an masa ƙananan yanka irin na sayarwa. Ta so ta sha amma ba ta so ta yi fitsari saboda tafiyar da ke gabansu, haka ta haƙura, kuma dama ita tana son rake. A ragowar magungunan duk fito da su ta haɗa kamar yadda Fati ta faɗa mata, na sha ta sha, na ƙarin wasu abubuwa ne da kuma nonon raƙumi wanda ta haɗo mata da shi. Duk yawanci kaya ne masu matuƙar kyau da ta haɗo mata, kamar yadda take in ta gama al'ada in tana amfani da wasu, ita ɗin ma haka zalika tana amfani da turaren miski, inda ta ɗauko minannas ta ɗan ci kaɗan shi ma domin kar ta yi amai saboda babu daɗi. A haka dai ta daure ta ci kaɗan. Bayan ta gama ne ƙarfe 1:15 suka ɗauki hanya bayan sun yi sallah. Mimi gabanta sai faɗuwa yake idan ta tuno da cewa yau fa duk abin da zai faru sai dai ya faru, tun da ta samu tsarki, kuma ga gargaɗin da ya Fati ta yi mata. Suna hiran su shi da Ishak, lokaci lokaci Ishak yakan tsokane ta a cikin hiran in yana zancen Farida. Bature ya harare shi ce, da Allah malam, tun da muka taso kake ta sambatun Farida, duk ka bi ka dame mu da wata zancen Farida. In ta san kana son ta haka ai kiranta za ka yi. Ishak ya rama hararen da Bature ya masa ya ce, ai kai shi yasa na ga Mimin ta rena ka ko? Wai rena ka za ta yi, shi yasa kai na ga Mimin ta rena ka ko? Mimi tana dariya a hankali ganin sun fara faɗan nan nasu ne da baya ƙarewa, ta kwanta a bayan mota yayin da suke gaba. Ishak ne yake jan motar, Bature na gefensa a mota inda ake tafiya tana baya, da haka bacci ya kwashe ta. Sun kusa isa garin Abuja ta farka ta ganta a kwance akan ta tada cinya da kanta a cinyar Bature. Bata san lokacin da ya dawo bayan ba ma har ma ya zo ya mata wannan gyara gun kwanciya. Nan ta yi murmushi kawai, ya maida mata da martanin murmushin ta koma baccinta. Sai dab da magariba suka isa Abuja, ya tashe ta suka shige gidansu. Sun gaji likis, gidan komai kalkal fes fes, har ɗakin ta ‘yan aiki sun goge sun gyara. Aka shigo da jakunkunan su, ta yi wanka ta yi sallolinta har isha'i da ake kira a yanzu. Ƙarfe 8:30 ta fito ta same su kan dining, ta zuba musu abinci suka ci, tana gamawa ta bar su ta je ta kwanta. Ba da jimawa ba suka yi sallama, ya zo ya kwanta, ko ta kanta bai bi ba ya fara baccin gajiya. Washe gari ya kama Alhamis, ta tashi da ƙarfi a jikinta saboda ta yi isasshen bacci yadda take so. Bayan sun yi karin kumallo ya koma ya kwanta, ita kuma ta zarce da ayyukan gida, ta kimtsa musu kayansu na jiya da suka dawo da su, masu buƙatar wanki ta wanke su a cikin washing machine. Baƙo ta faɗawa tana son kankana babba mai yashi An gama, madam. Ko minti 20 ba a yi ba sai gashi da katuwar kankana nan ta yanka, ta gyara da kanta, ta cire ƙwallayenta, ta yanka ƙananan kankanan, ta zuba, ta saka a fresh, inda ta ini tana shan kankanan nan da rake, tana ɗorawa da minannas. Ga mamakinta bata jin yunwa ba kamar yadda ta wuni aiki da kai kawo. Shi ma ya Bature bayan ya yi baccinsa ya tashi ya ishe shi ne, yana nan akan gado yana harkan business ɗinsa. Ko falo bai fito ba yau, abincin ma ɗakin ta kai masa akan gadon ya ci kamar wani sarauta. Bayan la'asar yayi ne ya yi wanka, ya haɗe cikin ƙananan kaya, ya fito falo ya zauna ya kunna TV yana kallon tashar CNN. Bayan fitarsa ne ta ƙara gyara ɗakin, ta canza zanin gadon, ta sa turaren wuta, ta yi wanka, ta sa riga da zani, jikinta sanyi ƙalau. Fargaba ne ya kama ta. Ta gama shanye kankanan nan ne take cikin fargaba. Bayan ya gama ta zauna kusa da shi. Jawo ta jikinsa yana kallon ta, suka ci gaba da kallo a haka har aka kira magariba ya fita ta shige ciki. Sai da aka yi sallar isha'i ya dawo, tana kan sallaya, ya kalle ta da murmushi wanda ya ƙara firgitar da ita. Ya je wanka ya zo suka ci abinci kaɗan in ta ci saboda fargaba ta hana sa abu a cikinta sosai. Shi kuwa sai kallonta yake babu ko kifta ido, lamarin da ya ƙara mugun tsoratar da ita kenan. Bayan gama cin abinci ne ta ƙi shiga ɗaki, ta zauna a falo wai tana kallon fim ɗin Bahubali na biyu. In za ka ritsa ta ko da wuƙa ne ba za ta iya faɗa maka inda fim ɗin ya dosa ba ko abin da take fahimta saboda firgicin da take ciki, duk da tsananin son ganin ƙarshen fim ɗin da take son yi. Ya fahimci wayonta, don haka ne sai ya mai da kansa mara wayo, inda ya mata sai da safe ya shige ɗaki domin ya je ya kwanta ya shirin kwanciyarsa. Wai Mimi ƙanwar ƙanwar bayansa kamar Mimi ce wai za ta masa wayo. Lallai matan nan 'yan renin wayo ne. To yau zan gwada miki baki da wayo, ƙarshen wayonki dai yau ɗin nan sai na san ki a matsayinki na 'ya mace. Ina son sanin baiwar da Allah ya yi miki a wannan fanni. Hankali kwance ya kwanta ya fara baccinsa. Hankalinta ya kwanta kaɗan ganin ya mata sallama ya tafi ya kwanta. Idan ta tuno da kallon da ƙurillan da yake mata a gurin cin abinci sai ta ƙara tsurewa. Sai da ta kai awa 1 da minti 15 tsakanin shiganta da shi kafin ta miƙe ta kashe kayan kallon ta shige ɗaki da sanda tamkar wata ɓarauniya. A hankali ta shige toilet ta yi wanka da buroshin, ta yi duk wani abin da take yi na al'ada, ta ɗauko turarukanta da ta siyo daga Saudiya ta harhaɗa da auduga, ta gama komai ta saka, ta yi na shafe-shafe ta shafa, ta gama komai, wani kamshi ya dinga tashi mai daɗi. Nan ta cire audugar da ta sa a gabanta sannan ta mai da fantinta. Wani irin kamshi ne ke fita ta gabanta a hankali wadda bata taɓa jin irinsa ba. Lallai ta yadda waɗannan kayan haɗi na turarukan nan ai abin sun yi, ko da kuɗinka sai da rabonka. Nan ta ji ta tsamtsam, a haka ta fito ta shafe jikinta da mai mai daɗin ƙamshi da man leɓɓa da komai nata, ta gama komai ta fito a ɗarare ta kwanta nesa da shi. Ta ƙi yadda ta je kusa da shi duk da sabo da ta yi da kwanciya a jikin shi. Duk abin da take yi bai ma sani ba, yana can yana baccinsa tuntuni, amma tana kwanciya ƙamshin turaren nan nata ne ya tashe shi da wata irin matsananciyar sha'awa da buƙata wacce ko lokacin da yake tashin balagan shi bai taɓa jin irin haka ba. Ya yi bakan bai nuna mata ya tashi ba, tun tana tsoro har ta fara sakin jikinta cewar ya yi bacci. Minti 17 tsakani da kwanciyarta haƙurinsa ya gaza, ya ɗan motsa kamar wanda ya tashi daga bacci, ya dube ta ido a rufe, amma ya san ba bacci take ba, ya ce, "Mimi, ƙishin ruwa nake ji." Mun sake idonta ta yi cike da fargaba ta ce, "Bara in kawo maka ruwa." Ta yunkura da nufin ta ɗauko masa ruwa da yake gefen gado wadda suke ajiyewa a kusa da gado. Ya yi sauri ya riko hannunta ya mai da ita ya kwantar da ita, ya kura mata ido ya kankanta idonsa tare da cewar, "No, ba fa ruwa nake buƙata ba, ke ce ruwan da nake buƙata, ke ce ruwan da zaki min maganin ƙishin ruwata." Yana kaiwa nan ya fara kisan ɗinta ba tare da ya ba ta damar magana ba. Tsananin firgitan da Mimi ta yi da razana, dama kenan ba bacci yake ba, dama lamɓo ya yi mata. Wani irin tsoro ne ya shige ta wadda ko a darenta na farko da ɗa namiji bata ji irin wannan tsoro da fargaban ba. Tsoronta ne ya ƙara ta'azzara lokacin da ta ga ya cire rigarsa ya yi wulli da ita. Bature ya canza mata kwata-kwata, daga shi sai wani gajeren wando a jikinsa, kuma jikinsa Da ta gan shi a haka tsirara ne ya ƙara tsoratar da ita. A tsorace take da shi, shi yasa take ganin shi ya zamo mata wani irin yanayi, ya cika mata wajen. Tana cikin jikin shi, tana cikin jinsin mata masu tsoro. Haka zalika kuma tana cikin jinsin mata masu son mijinsu ya kasance dogo kuma mara ƙiba, haka zalika kuma mara rama. Allah sarki. Ta ji daɗin hakan kuma. Ya dube ta inda ta kalle shi da kyau, ya mata kyau matuƙa, amma yau ganin shi ta ya zama wani gimsheshen ƙato irin wanda take fiye da irin wanda take muradi. Gashi nan kuma a gabanta tik zigidir haihuwar uwar, sannan ta ji wani irin tsananin tsoro na wannan siffar nashi. A ranta cewa take, ban san haka irin waɗannan mazan suke ba, babu kyan gani a tuɓe. Da ma ban roƙi Allah ya bani irin wannan mijin ba. Idanunta ta rufe gam, ba ta ƙaunar ganinsa a haka saboda kunyarsa da take ji. Shi ko babu abin da ya dame shi ya fara romancing ɗinta cikin fitan hayyaci, wadda hakan ya sa duka duka nake cewa nan zan dakata. Mu je zuwa littafi na gaba. Tare suke.